عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، فأخذ جريدة رطبا فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة. فقالوا: يا رسول الله، لما فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم يبثا.
تجتاح قلبي بعاطف دافئ السكب.
Wato Abdullahi dan Abbas ya rawaito hadisi da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya biya a cikin makabartar Baqi'a, marra bi qabraini, sai ya biyo kusan wasu kaburburra guda biyu. Yana daga cikin ilimin gaibi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallama bayani. Sai ce masahabbai: innahuma, lalle wa'annan kaburburra biyu, la yu'azzabani, ana yi musu azaba, wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba a yi musu azaba akan mafi babban laifi da suka kasa bari, abun mai sauƙi ne amma sun kasa bari, sai zama dalili akan azaban kabari. Amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikin su, fakana la yastatiru min albawal, ya kasance bai tsaftace jikin shi daga bawali, bai kulawa da shi, yana bata tufafin shi da shi. Wa amma al-akharu, amma gudan na ƙarshe, fakana yamshi bin namima, yana tafiya da annamimanci, ɗaukan magana tsakanin mutane don ɓata su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fa akhadha bi jaridatan, sai ya kallo guntun icce na dabino, rataban, ɗanye, fa shaqqaha nisfaini, sai ya tsage su, ya tsage ko ya kare iccen nan so biyu, fa gharraza fi kulli qabrin wahidatan, sai kowane kabari ya sami guntun icce. Sahabbai suka yi mamaki, faqalu, suka ce: ya Rasulullahi, ya manzon Allah, lima fa'alta hadha, me yasa ka aikata wannan? Qala: la'allahu yukhaffifu anhuma ma lam yabatha. Yana yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, ko tabbas ne Allah zai sawwaka musu azaba kafin wannan ice ya bushe. Don haka ashe rashin kulawa da tsaftace jiki da kuma ɗaukan magana tsakanin mutane daga cikin abin da ke sabbaba azaba ta kabari. Allah kiyaye mu. Na'am, dan uwa ka saurara, ke kuma ki saurara. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Abdullahi dan Abbas ya nuna mana cewa ashe akwai halaka mai sababa mutum azabar kabari, ita ce wato ainihin rashin kulawa wajen ɗahara, saboda mahimmancin sallah. Don haka sallah sha'aninta mai girma ne. Sannan kuma da ɗaukan magana tsakanin mutane, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce. Abin da yake alkhairi ga mutum, idan zai magana ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru, ya yi istighfari ko ya hailala ko ya abin da ya samu amfanin shi a ranar kiyama. Mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu. Idan muka yi haka za mu samu tsira daga azaban kabari insha Allah.